Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A wannan mako insha Allah za mu ƙarasa wato topic ɗinmu akan wato matsalolin sanyi a wajen 'ya'ya maza. In Allah ya yarda, mako mai zuwa za mu magana akan abin da ya shafi matsalolin sanyi a ɓangaren mata. Na'am. Wafin nihaya, wato a ƙarshe, topic ɗinmu na 13 na ƙarshe, labudda min muraja'atu tabibul muqtassin. Ya zama tilas, duk dai bayanan da muka yi, ya zama tilas mutum idan ya samu wata matsala, ya ji yanayin jikinsa ba yadda yake ji ba, ba yadda ya saba ba, to gaskiya ya zama tilas ya yi ƙoƙari ya gaggauta zuwa asibiti ya ga likita. Shine labudda min muraja'atu tabib muqtassin. Ya zama tilas ya yi ƙoƙari ya je ya ga likita wanda ya keɓanci wannan matsala, aw iktisasin nafsi, ko kuma wanda ya keɓanci abin da ya shafi psychology ko kuma ƙwaƙwalwa, alladhi tata'amalu ma'ahu, wanda zai iya mu'amala, wanda yake mu'amala da mutane yau da gobe. Idza kunta tata'amalu ma'a ahadihim, idan ya kasance kana mu'amala ta ɗaya daga cikin su, qabla an tattakhiza ayyi khutwatin min tilqa'i nafsik, kafin ka iya riƙar wata wato hujja ko kuma wani dogaro za ka iya dogara da shi a karan kanka. A kar ka je ka yi amfani ko magani ko wani abu wanda baka da ilimi a kansa. La'annahu bitta'kid, domin cewa lalle ana ƙarfafa, laisa hunaka man huwa afdalu min at-tabib, cewa bai zamo ba ka da wani madogara da tafi wato likita ba, saboda su suka yi karatu, su suke da kayan gwaje-gwaje. Ka je ka masu bayani su san me ya kamata su maka. Liwasfi dawa'il munasib, wanda zai iya siffanta maka wani magani wanda zai dace da wannan lalura taka, sai dai likita, babu wanda yake da wannan gaskiya. In kanat mushkilatuka, idan har matsalar taka ta kasance tahtaju ila dawa'i, to tana buƙatuwa zuwa magani, to gaskiya ka je wajen likita, ka je asibiti, ka je ka yi wa likita bayani ko ki masa bayani ya ga me ya kamata. Idan har sai an maki gwaje-gwaje ne ko sai an ma gwaje-gwaje ne a maka. Idan har wannan lalurar taka shawara ce za a baka, rasa sanin wanda zai baka shawara ne, to in ya baka ta isa, shi ya san me zai kamata ya maka. Idan kuma sai ya haɗa maka, a'a, wannan lalurar taka tana buƙatar magani, to zai wassafa maka, zai siffata maka maganin da zai dace da wannan matsalar taka ko taki. Nan sa haka, da haka muke maka nasiha ga baki ɗayanmu, bi adami ittikhazul hulul bi nafsika, da rashin dan rashin wato kakka ya riƙi wata hujja wacce za ka iya ganin cewa za ta iya warware maka matsalar ka karan kanka, kai da kanka. Wata shara a khasa'is qadirina ala taqdimi yadil auni in kunta bi hajatillah. A'a, kai shawara ga ma'abota ilimi, ma'abota hankali, su baka shawara, wala Allah za su iya taimaka ka a wannan shawarar da suka baka. Wannan shine dai a taƙaice, amma dai muna jan hankali dai lallai a gaggauta da an samu matsala, ka a zauna, a gaggauta a tafi asibiti a nemi ƙwararru su ku yi bayani Mutum ya bayani abin da ke damunsa, idan ya kama a bashi magani su wasafa masa magani, idan kuma ba magani ba ne, shawarwari ne su baka. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu da lafiya, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye da za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.